Rasulillah ma ba'd. Muna tare da aikin hajji a taƙaice daga nan mu'assasatu Abi Abdullah da ke Fibuna nan Jos North. Darasinmu na ɗaya, muna da buƙatar mu san shi aikin hajji kala nawa ne, kala nawa ne aikin hajji. Muna da aikin hajji kala uku. Kashi na farko, yanzu muna tare da al'umra, muna tare da aikin hajji. Yanzu a nan muka ce wannan dama mu ce aikin mai umara, nan kuma mu ce mai aikin hajji. Idan muka zo umara da aikin hajji, sai muka haɗa shi a haɗe, a gwame. A haka a haɗe, umara ta zo ta haɗe da aikin hajji a cure, a mulmule. Wannan shi ne ake ce mai alƙiran. Za mu zo mu ga ya siffan kirani yake. Ka yi umara da aikin hajji amma a haɗe, wajen niyya, wajen ayyuka duka, shi ne alƙiran. In ka yi alƙiran, dole za ka yi hadaya. Daman aslan mai kirani yana tafiya da hadayar shi a irin zamani na da. Na biyu shi ne ka yi umara sannan ka zo ka yi aikin hajji. Kaga umara da aikin hajji amma a rabe. Kaga can sai ne haka a haɗe, shine kirani, amma a rabe, umara daban, aikin hajji daban. Wannan shine at-tamattu na biyu ke. Shi man kai tamattu'i, mana ka zo ka fara umara amma a watannin aikin hajji. Ok, amma da ka yi umara a watan Ramadana sai kuma ka koma sai kai aikin hajji kawai, to ba cewa ka yi tamattu'i. Dole umaran ta faɗo a cikin watannin aikin hajji. Watannin aikin hajjin su ma guda uku ne. Wata na farko shine wannan wata da muke ciki, domin yau muna 18 ko 19, 19 ga watan Shawwal. Don ka fada da umararka a cikin watan Shawwal ko a watan Zulqa'ada ko a watan Zulhijja, yanzu sai ka zo kai aikin hajji, ya zama tamattu'i. Kaga kenan umara da aikin hajji amma a rabe shine tamattu. Faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Zaka ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Kaga nan akwai hadaya, nan ma akwai hadaya. To nan kuma kaga babu umara, sai aikin haji tilo. To shi ne ake ce mai al-ifrat. To wanda aikin haji tilo shi ba komai a kan shi, la hadiya alaihi. Da fatan mun gane nau'ukan aikin haji guda uku. Na farko kirani, aikin hajji da umara a haɗe, umara plus hajji, sai kuma umara sai hajji araba kenan, shine tamattu, sai aikin hajji shi kadai shine al-ifrat. Wannan darasin mu na dai kenan, wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.